Wai me yake faruwa a masana'antar Kannywood ne? Har kullum dai idan wata baraka ta kunno kai a masana'antar, sai ku ji ana cewa wai su 'yan Kannywood ɗin nan ba 'yan uwan juna ba ne? Anya haka abin yake? Sau da dama dai akan samu jaruman da za ku ji sun fito suna neman al'umma su taimaka musu, musamman a fannin lafiya ko kuma kunji-kunjin yau da gobe, amma sai ku ji shiru. Waɗanda ake sa ran za su taimaka ɗin ba sa kuma taɓuka komai, sai 'yan ƙasa-ƙasan ne suke ɗan ƙoƙartawa su taimaka wa 'yan uwansu talakawa. Misali, na san kun ga bidiyon Hajiya Halimatu Sadiya, wadda aka fi sani da Sabuwa a shirin Daɗin Kowa, wadda take kuka a wata hira da ɗan TikTok ɗin na Hassan Makeup yayi da ita. Inda ta fito ƙarara ta ce mutane su taimake ta domin abinci ma gagarar ta yake yi, ga 'ya'ya ga 'yan uwa, duk da shekaru sama da 25 ɗin da ta shafe a masana'antar. Ga kuma jaruma Z Diamond, ita ma ta ce ta sayar da duk abin da ta mallaka domin neman lafiyarta, a taimaka mata, wanda har yanzu kuɗin bai kai ba. Ko da yake wasu sun amsa kira sun taimaka mata daga baya. Ita ma dai Ummi Nuhu, idan ba ku manta ba, haka abin ya faru a kanta sakamakon rashin lafiya da take ta fama da ita. An kuma ji yadda ɗaya daga cikin dattawa a masana'antar ta Kannywood ya fito a baya-bayan nan yana zargin wasu 'yan Kannywood ɗin da suka samu manyan mukamai cewa ba sa taimakon ƙungiyar da ta kai su wannan matsayi. To yanzu menene kuke ganin ya janyo hakan? Rashin godiyar Allah ko rashin taimako da son juna, ko kuwa wannan zargin da Hajiya Maryam ta yi ne yake bin su na cewa suna shiga Kannywood ba tare da sahalewa iyayensu ba?